Bismillahirrahmanirrahim. Kiswa kashi da 13. Zubaida, menene ke faruwa a nan? Mene kike yi a nan? Muryar Dada da ta tsanci maganar ta karaɗe ɗakin. Da sauri Ummi ta ce, babu abin da yake faruwa, muna ɗan gaisawa ne. Kallanta mama ta ce, kina tunanin haka zami da ke Hajiya Zainab? Yadda na so da son farin cikin Kiswa bai kai ga su na ga na tsallake aikata zunubi ba. Yadda ba zan so na shiga halaka ba, su ma ba zan so su shiga ba. Menene gata a ɓoye ɓoye maganar nan? Babu wani gata, ta sani na sani. Dada, na faɗa zan maimaita, auren Kiswa da Haidar shirme ne. Sannan ko da an ɗaura kamar ba a ɗaura ba ne ba, domin kuwa babu yadda za a yi Kiswa da Haidar su yi mu'amala ta auratayya. Allah na gode maka ina da rai, dan na yi imani da Allah da a ce Hajiya Zainaba ce kaɗai ta rage ba za ta taɓa faɗan gaskiyar al'amarin ba, saboda kawai tana ikirarin tana son ɗanta da yawa. Ni ma ina son Kiswa ai, amma abin da ba zan bari ta yi ba a rayuwa shine saɓan Allah. ‘Yan ɗaurin aure sun dawo har da angwaye, maganar da aka yi kenan daga waje wadda ta saka Dada cewa ina zuwa don wannan magana ce ta zama. Dada na fita Ummi ta zube kan gwiwowinta tana kuka ta ce, Zainaba, Zubaida, menene illa a cikin auren Kiswa da Haidar? Kiswa ‘yarki ce, Haidar ɗana ne. Ta ina ne haramci ya haɗu? Dan Allah dan Annabi na roƙe ki kada ki bari abin da ya faru shekaru masu yawa ya rusa mu. Dan wallahi idan Haidar ya ji maganar da kike yi a yanzu zai mutu ne. Ni kuma idan Haidar ya mutu ba zan taɓa rayuwa ba. Shine komai nawa, shine farin ciki na, shi kaɗai Allah ya bani a rayuwar nan, bana da kowa. Kada ki bari baya ya taɓa gaba. Ki rufe wannan asirin ko kuwa 50% na abin da nake da shi ne zan baki muddin zaki yi shiru. Kallon Ummi mama take da mamaki kafin ta ce, sai a kira aurensu da sunan menene? Ni kuma na faɗa ma Allah menene? Kalli nan Hajiya, dukkansu za su samu alherinsu a wani jan amma ba a tare da juna ba. Saboda menene mama? Kiswa wadda ta tsinkayi maganar da mamanta ke faɗa na cewa alherinta baya ga Haidar. Ƙarasowa ta yi ciki ta ce, mama, lafiya Ummi ke kuka? Menene yake faruwa? Saurin tashi Ummi ta daga durƙusawar da ta yi tana mai share hawayenta, ta kamo hannun Kiswa ta ce, babu komai ɗiyata, ina Haidar ɗin? Jiyawa Kiswa ta kalli ƙofa don ta ma zaci yana binta. Da salama ya shigo a bakinsa, turus shi ma ya ganin idanun mahaifiyarsa. Da saurinsa ya ƙarasa ya ce, Ummi lafiya? Naga kamar kuka kika yi, wane ya mutu? Ya san dai ba mutuwa ba a babbar ranarsa, umminsa ba za ta yi kuka ba muddin ba na daɗi ba ne ba. A yadda kuma ya kalle ta babu daɗi a yanayinta. Ƙoƙarin sai ta kanta ta ce, babu komai Haidar, kawai ina murnar yau burinka ya cika. I'm just happy wanda ya sa na kasa riƙe hawayena. Kallanta yake zuciyarsa na ƙaryata masa maganar da ta yi a yayin da mama ke bin sa da kallo. Tana mai jin tausayinsa sosai. Tana ji a ranta ina ma akwai wanda zai zo ya ce mata akwai wata kwaskwarima da za a yi ma wannan al'amari na zaman auren nasu. Yadda ta so ba haka zai yi ba, al'amarin da ke ƙasa guda ɗaya ne wanda shine babu aure tsakanin Kiswa da Haidar. Kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba, domin kuwa duk yadda Ummi ta so mama ta shiru kin yi ta yi. Dan hatta Alhaji Tukurbula sai da Abba ya biɗo don yana son kowa ya ji dalilin da ya sa mama ke haramta auren su, wanda bata faɗi dalili ba. Da yadda Haidar ya shiga tashin hankali bai hana ta lallashin kansa ba da ƙoƙarin kwantar da kansa hankali, tunda shi dai ya san a yanzu haka Kiswa matarsa ce, sannan auren su babu wanda ya isa ya condoning, tunda shi dai ya san ba mamanta ta haife sa ba. To dan menene za a ce wai babu aure a tsakanin su? Amma kuma menene, ai ga sunan dukka a tare zai ji, sannan yana mai kyautata zaton misunderstanding ne. Haka zalika Kiswa. Irin tashin hankalin da ke ranta ba a saka masa rana, musamman yadda guts ɗinta ke sake jaddada mata mamanta mean something, musamman idan ta kalli fuskar ta da irin kalan da suke exchanging ita da Ummi. Tabbas akwai abu a ƙasa. Amma menene wannan abin? Kallon mama Abba ya ce, muna sauraron ki Zubaida, domin ke ce kika tara mu anan. Sannan ina fatan tara mu da kika da shi ba shirman da kike so ki ƙara faɗa mana ba ne ba. Ina fatan zama ne mai amfani. Kallon Ummi ta wadda ta mata wani irin makwas da ido abin tausayi. Cire hakan ta yi a zuciyarta domin dole ne a yi magana fa. Cike da rashin jin daɗin abin da ke faruwa ta ce, yaya, abin da ya haɗa ni faɗa da kai da daɗewa yana da sanadi da wannan zaman. Sana Alhaji Tukurbula na da masaniyan haka, haka zalika Hajiya Zainab, wanda ita tafi kowa sani. Lokacin da nake zaune garin nan shekaru da dama da suka wuce, inda kake da burin na yi karatu, duk da kana da ƙarancin samu, wanda hakan ya ban matsala sosai da matarka. Yaya, cikin da ka kama ni da shi har yayi sanadiyar da ka sa na bar maka gida kai fushi sosai da ni a kansa, wanda har yanzu ba mu zama daidai ba. Ba cikin kowa ba ne ba face na Haidar, amma ba zina ne na same shi ba. Kuka sosai Ummi ta fashe da shi ganin wani irin zabararren kallo da Haidar ya bata, kafin ya saka yar dariya ya ce, no na mama, dole akwai misunderstanding.
Akwai ɓangaren da matsalar take. Amma ni Ummi da Baba ne iyayena, zan iya rantsuwa akan haka, na tabbatar ko Ummi ko Baba. Ganin yanayin da iyayensa suka yi na rashin gaskiya saka shi cewa, "No, please, ku yi magana, hakan bai kamata yana faruwa ba. I don't care about abin da zai faru, gwanda ma ku gyara maganar nan, dan ba zan saki Kiswa ba. Not in this life, not ever." Ajiyar zuciya Abba ya sauke yana mai tausayin su, musamman ganin yadda Kiswa ta saukar da kanta tana mai faman hawaye. Matsawa kusa da ita Haidar ya jawo ta jikinsa ya ce, "Ki daina kukan nan Kiswa, Allah ba zai kawo mu nan stage din ba dan ya raba mu. Ni na san akwai wani jawabi na gaba da mama za ta yi." Sakin ta ya rarrafa gurin mama ya ce, "Mama, idan akwai wani abu wanda nake yi da baki su, wallahi zan daina, ko menene shi kuma, duk ƙaunar da nake masa. Amma dan Allah, dan darajar Annabi, kada ki raba ni da matata. Wallahi zan haukace, zan mutu, ba zan iya rayuwa ba idan babu ita. Ki tausaya min. Wallahi ina mata san da zuciyata za ta buga muddin na rasa ta." Fashewa ya da kuka lokacin da ya kai ƙarshen zancen sa, inda Ummi ma ta saka kukan dan bata taɓa zaton wannan ranar za ta riske su ba. Tabbas kaddararta ta buga wasa a kanta, sannan kuma laifin ya dawo maka 'ya'yansu. Shafa fuskarsa mama ta yi, ita ma hawayen yana zuba a idanunta, ta ce, "Babu abin da kake mara kyau Haidar, hasali ma babu iyayen da ba za su yi kwaɗayin haɗa zuri'a da kai ba. Amma kai cona, na yi baƙin ciki da ya zama na da kaina na rusa hakan. Haidar, cikin da ya ɗauki Kiswa wata 9 ya haife ta, shine cikin da ya ɗauke ka wata 9 ya haife ka. Ta yaya kake ganin aure zai yi tsakaninku bayan ni ce na haife ka? Amma ba ai ba da kwanki ba." Ummi ta ƙara tana mai zubar hawaye ta ce, "Zubaida, Haidar ba jininki bane, jini na ne da na mahaifinsa. Kada ki manta haihuwarsa kawai kika yi, amma ba ki kika samar da shi ba. Don Allah kada hakan ya sa ki tarwatsa yaran nan. Suna son junansu da yawa. Ba ki tunanin hakan ba daidai bane ba? Abin da ya wuce mu bar shi a baya, na roƙe ki." Dada da ta gaji da jin abin da take kamar wasan kwaikwayo ne ta ce, "Kun samu a duhu fa. Ta yaya ya zama na Zubaida ce ta haife sa, amma ku ne iyayensa? Me kuke shirin mayar da mu ne?" Cikin kuka mama ta ce, "Ni surrogate mother ɗin Haidar ce." Taɓa baki Dada ta ce, "Shi wannan ɗin menene? Bai bani amsar abin da nake son sani ba, sannan bai faɗa min alaƙar da kike ikirarin kina da ita da Haidar ba. Ki yi min Hausa." Zama Haidar yayi da bar jin yadda magana ta sokar masa zuciya, yayin da Kiswa ma ta ji kamar an kwaɗa mata mari. Goge hawaye mama ta ce, "Lokacin da nake karatu secondary a hannun yaya baya da isasshen hali, amma a haka yake kukartawa ganin ya taimaka min. Kasancewa makaranta mai tsada ya saka ni wadda ke da bidar kuɗi mai yawa, gashi karayar arziki ta ziyarce sa, ya saka na fara tunanin hanyar da ni ma zan samu kuɗi don taimaka ma kaina, na rage masa nauyi, musamman ɓangaren kula da kaina matsayina na mace. Ana haka sai wata nanny ɗin ma a makaranta ta ji ina yi ma wata ƙawata complain, ina faɗin duk inda kuɗi yake in dai zan yi aiki ne zan samu sa. Ba zan manta ba, lokacin muna aji 2 a sakandare. Bayan mun tashi ta samu muka keɓe, inda take ce min akwai aikin da zan mata, za a bani kuɗi har naira miliyan 1. Tabbas na tsorata dan a baki na saba jinta. Ban wani tunani ko tambayar wani irin aiki bane, na ce zan yi. Da aka ta ɗauke ni ta kai ni gidan wata hajiya, wadda hajiyar na jin labarin zan wannan aikin, ban ma san na menene ba, ba ɓata lokaci ta kai ni gidan Hajiya Zainab. Ban daina mamaki ba sai da naga irin gidan Hajiya Zainab wanda babu abin da ke kuka a cikin sa sai naira. Bata mun ɓoye ɓoye ba, dan a tunaninta na san aikin da zan yi. Da aka kai tsaye ta ce da ni, aure na shekara 4 kenan. Iyayena na da kuɗi, ina da kuɗi, mijina na da kuɗi. Amma abu guda ɗaya na kasa samu wanda shine haihuwa. Sannan likitoci sun tabbatar min ba zan iya haihuwa ba. Da haka nake so mu gwada surrogate mother, ma'ana za a saka miki kwan haihuwa ta da namijina, ki mana rainon ciki, ki haifa mana shi, sai ki ba mu ɗanmu. Bayan kin saki legal right ɗin da kike da shi akan ɗan namu. Kuma za mu yi adopting legally yadda right ɗinsa zai bar kanki. Za ki tafi da 1 million naira. Price ɗinki da sharaɗin kuma bakin ki ƙanin ƙafarki. Sannan sirrin nan ina so ki tafi da shi kabarinki. Ban son kowa ya ji. Ki manta ma kin taɓa wannan aikin. Na shiga tashin hankali da na ji wannan offer ɗin. Dan da fara ban yadda ba, sai da na koma na yi tunani sannan na je aka yi wannan aikin. Lokacin da cikin ya fara fitowa ne yaya ya kula da shi. Dan biyar je min ba na ringa zuwa ko sun yarje min na je gida, shi kuma biyar je min na ringa zuwa ko nan da nan ba. To dalilin da ya saka na batawa da yaya kenan, ya ce na bar masa gida. Tunaninsa Bauchi na wuce. Bayan na haihu na ji soyayyar Haidar sosai. Na sai da na ji kamar na ɗauke sa na gudu. Amma tambaya ta da tunanina, me zan fara faɗa ma duniya da iyayena? Da haka kawai na karɓi kuɗin na wuce Bauchi. Na sha tambayoyi gun Dada akan abin da ya dawo da ni, amma sanin na gyara kafin na dawo, sai na fake da cewa na gama karatu na ne. A haka dai na rinka kashe masu da kuɗin da kaɗan kaɗan da sunan ina aiki a wani ma'aikatar cin abinci. Bayan kuma na samu miji ne aure.
Wanda na ɓoye masa da cewa an min fyaɗe ne sakamakon haihuwar da na yi, inda daga bisani da ya gagara manta hakan ya sake ni bayan ya gama cinye duk wani abu da nake da shi. Bayan nan kuma na haɗu da mahaifin Kiswa, inda yanzu ya zama labari. Salati da ta rabka yayin da Abba ya kasa cewa komai, dan idan da wani zai zauna ya faɗa masa wannan maganar sai ya karyata. Tashi da ta yi kan mama ta fara kai mata duka, tana mai cewa, "Duk wannan abin Zubai da ke kika aikata shi babu sanin kowa. Yanzu wa gari ya waya, gashi nan kin haramta ma yaranki abin da take burin yarki abin da take burin samu. Gashi nan ba ɗayan ku da ya samu abin da yake so. Laifinku ya shafi yaranku. Wace irin rayuwa ce kenan? Me kuke so a yi yanzu?" Zama ba da tai tana mai matsar kwalla. Tashi Haidar ya kamar wani zautacce yana faɗin, "No, this must be a joke. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zan saki Kiswa ba. Babu kuma wanda ya isa ya lalata aurena da ita, matata ce." Yana kai ƙarshen maganarsa ya fita a ɗakin. Ba da ke laɓe tana mai jin komai ce ta yi saurin barin gun ganin fitowar Haidar, wanda bai ma san da ita ba. Cikin kuka Ummi ma ta tashi ta mara masa baya, tana kuka tana kiran sunansa, amma ko ta kanta bai bi ba, ya shige motarsa. Tungun Kiswa kuwa ji ta yi kanta ina wani sara mata, idanunta kuwa sun kasa daina zubar kwalla. Babu ma yadda za a yi ta yadda da wannan tatsuniyar. Tashi ta tsam har tana mai haɗa hanya ta bar ɗakin. Wani irin kuka mama ta fashe da shi tana mai da na sani da ba za ta iya gyarawa ba. Tashin hankali da ɓangare biyun suka shiga ba ƙarami ba ne ba, wanda ma Kiswa mace ce ta yi ƙoƙarin wajen ganin ta kama bakinta. Amma fa zuciyarta ciwo take mata, baki ba zai iya ɗauka ba. Kuka kwana ta yi tana yin sa, domin kuwa ta san duk ƙarfin bijirewarta babu abin da zai halasta auren su. They are done for, dole kuma su rabu da juna, duk yadda suka kai da san juna. Amma ya za su yi da zuciyoyinsu? Na a yanayin da take a yanzu, idan Haidar ya zo ya ce mata su gudu, tsaf za ta bi sa. Amma wane ne, wani irin zama za su yi? Haka ta kulla kanta a ɗaki ta ki sauraron abin da kowa zai faɗa mata. Nan ba ma ta san ta inda za ta fara ɗauka da fuskantar maganar nan ba. Haka gurin Haidar, tunda ya shiga ɗakinsa kake jin ƙarar fashe-fashe. Iyayensa sun shiga tashin hankali mutuƙa. Tsaye suka yi bakin ƙofar dukkansu suna roƙonsa ya buɗe, amma ya ƙi. Kalma ɗaya yake furtawa, wadda ita ce, "Laifinku ne." Kuka Ummi sosai take yi yayin da Taslim ma take taya ta, domin bata taɓa ganin tashin hankali irin wanda take gani a ranar ba. Ida kuma ta tsinci maganar ta fahimta aurensa da Kiswa ne babu, duk da kuwa ba komai ta sani a kai ba. Tabbas Haidar yana mutuwar san Kiswa. Duk wannan abin da ake yi, ‘yan uwansu ba su da masaniya, domin su suna can wani part ɗin wanda dan su dama aka yi sa. Sanin halin Ummi, babu wanda ke yunkurin shigowa nan ɗin sai dai ita ta je, sannan babu wani abu na buƙata da babu a can ɗin. Haka nan kowane ɓangare yayi baccin rashin kwanciyar hankali. Kar ma a ce side ɗin Haidar, dan ya fi buga tantrums. Kiswa kuma da yake mace ce, abin nata da sauƙi. Dan ɗakin ta kawai ta kullo take ta shan kukanta ita ɗaya. A lokacin da wasu suke bakin ciki da al'amarin, wasu farin ciki suke kamar su zuba ruwa a ƙasa don murna. Zazzano suke baki ɗayansu suna shewa suna mayar da yadda aka yi. Wani irin dariya mu da ta saka ta ce, "Ban taɓa tunanin fas ɗin Zubai da zuzumin da daɗi haka nan ba sai yau. Ashe da duk abin da ta yi a da ni take wa a yanzu. So kina nufin ki ce min Zubaida ce ta haifi Haidar? Surrogate mother for that matter. Ban taɓa tunanin Zubaida can do a thing like this ba. A yanayin yadda na raina wayanta. So har ta iya yin aiki makamancin wannan a bata miliyan 1." Dariya ta sake shekewa da shi ta kalli Sagir, wanda shi ma maganar ta zo masa kamar shuga, ta ce, "Kana jin wani ikon Allah ko? Ba mu saka hannunmu ba Allah ya saka mana. Wallahi na ji daɗin wannan al'amarin. Farin maza, ina son wannan al'amarin ya zama viral a media kamar yadda auren su ya dame mu. Ina son lalacewarsa da sanadin lalacewarsa ya karaɗa gari, kuma daga gare mu waɗanda muka fi kowa sanin komai nake son ya fita." Dan kallon Moda fara ta ce, "Is that necessary, Moda?" Dan ka sake Moda ta ce, "Ban gane menene wannan yake nufi ba." Ajiya zuciya fara ta sauke ta ce, "Moda, ni a gani na wannan ma ya isa, ba sai mun kai wani vlog ba. Baki gansu ba, wallahi gwanin tausayi, abin babu daɗi." Sakin baki Moda ta kafin ta kalli Sagir, wanda shi ma kallon fara ɗin yake, ta ce, "Ka ji abin da take cewa ko, Sagir? Wannan yariyan tunda na haife ta ba a ɗauke ta kusa da ni da a ce ba a ɗauke ta kusa da ni ba, da wallahi na ce ba ni na haife ta ba. To dan bura uba ki, da a ce kina tausayinta ba za ki zo ki kawo min labarin abin da ya faru ba. Kar ki fara min wani munafurci a nan. Sannan ki saka a ranki yanzu na fara da Kiswa, wallahi ban gama ba. Don ko da auren nan ya lalace, ni ba haka kawai nake so ba. Sai na ga Kiswa ta wulaƙanta a rayuwa yadda ƴan uwanta da uwarsa za su haɗiye zuciya su mutu. Abin da Zubaida ta yi ai ba komai ba ne ba. Sai na yi sanadiyar lalata mata rayuwa na wulaƙanta ta. Abu kuma idan ba zai je blog ba ta hannunki, ni zai je ta hannuna.
After all, I'm full literate and na san deep down ke ma kina jin daɗin abin da ke faruwa. Bana son munafurci. Shiru Fara sai tana mai jin wani irin yanayi dangane da Kiswa. Anya suna kyautawa kuwa? Haka dai Moda ta yi ta cin alwashinta, ita dai bata kuma cewa komai ba. Kamar wasa kamar yankan wuta, haka maganar lalacewar auren Kiswa da Haidar ta yaɗu a duniya. Kafin ka ce wani abu, labarai sun fara kirkirar kansu, har da masu cewa Alhaji Tukur Bula shine mahaifin Kiswa, yayin da wasu ke faɗin cewa a yanzu Kiswa har ciki ne da ita na Haidar. Kowane irin gossip page akwai irin attention ɗin da yake nema akan saga ɗin, don haka kowa da abin da yake faɗi na ƙarya da gaskiya. Bangaren Salik, tunda aka ɗaura auren Kiswa yake ji baki ɗaya baya da sukuni, yayin da wani ɓarayi na zuciyarsa kuma ke masa wasu suka, yana masa saƙa da warwara akan zai sami Kiswa. Haka ya ta istighfari yana gudun aikata alfasha a zuciyarsa, dan ya san zuciyarsa ƙarya take faɗa masa, wanda dole ya san shaiɗan ke nema masa wasa da zuciya. Yana kwance a ɗakinsa ya ji an banko ƙofa ana kiran sunansa. Dagowa ya ji muryan Khalifa, ya haɗa hannayensa guri ɗaya ce, "Ni dai Khalifa, ka fi kowa sanin I need my space. Don Allah kada ka zo ka ƙara min zafi." Ajiyar zuciya Khalifa ya ce, "Man, ba za ka yadda ba abin da zan nuna maka. I'm sure wayanka na can aje, baka san wani da ake tuya bawa ba. Just take a look of this." Haura ya gadon yana mai nuna masa wayan. Karɓa ya inda idanunsa suka sauka kan hoton Kiswa da Haidar wanda aka saka babban "cancelled" a jiki. Scrolling ya fara yi zuwa kan caption ɗin da mamaki. Tashi zaune ya ganin an sa wai they are sibling, ya ce, "Na no now na lie. Abeg, mene yake damun bloggers ɗin yanzu ne? Wani irin rubbish ne wannan? Daga aurenta za su fara yaɗa banzayen ƙarairayi a kanta." Shafa fuska Khalifa ya ce, "Well, bana tunanin it's a rumors ko wani abu haka. 'Cause man, gossip page ɗin da ke magana irin wannan na da yawa. Beside, a X ma yayi rating 1 #trending. Na san koda ba duka na gaskiya bane ba, wani abin gaskiya ne a ciki. Babu yadda za a ce mutum kawai ya zauna ya tsara abin nan dan kawai kan shi. Tabbas akwai gaskiya a ciki." Kamar ba zai ɗauki ka kira mana ita. Kamar ba zai ɗauki shawarar Khalifa ba na kiranta, amma sai wata zuciya ta ce ya kira ta. Na haka ya fara dialing layinta, amma a kashe. Snapping fingers Khalifa ya ce, "I said it. Babu abin da zai saka ta kashe wayanta in dai ba akwai gaskiya a wannan maganar ba." Shiru Salik yana nazari kafin ya ce, "Amma ta yaya za a ce su siblings ne bayan kowa da iyayensa? Alas, idan zan tuna, ba su da wata alaka da ta shafi jini. How?" Kada ka faɗa Khalifa ya ce, "Who knows? Na ji wasu na cewa kamar mamanta surrogate mother ɗin Haidar ce, but man, ko ma dai yaya ne, this girl is a real dilemma. A na san yanzu halin da take ciki is not good." Shiru Saliki yana mai ajiyar zuciya, babu daɗi ko kaɗan, dan ya san yadda suka mutu kan junan nan, wannan abin zai kashe su da ransu. Bayan kwana 2 Abba ya ɗan bar maganar ta gama wa kowa blending kafin ya sake ba su gayyata, wanda a wannan karan da babban malamin sa aka zauna, wanda yake sane dan shi kansa Abba ya kansa ya kulle, ba zai iya yanke hukunci ko ya ɗauki mataki kai tsaye ba. Dole sai an haɗa da manyan malamai masana waɗanda daga bakinsu wanda ke gudun ƙarya zaka ji gaskiya. A da Haidar ya ƙi zuwa, amma jin har da malam ya saka shi zuwa, ko akwai ɗan gyaran da za a yi. Tunda laifin ba nasu bane ba, na iyayensu ne. Kowa ya halarta tunda suka zauna. Haidar ke bin Kiswa da kallo, yana jin kamar ya sure ta su gudu. Ƙasa sai da idanunta don ba ta son haɗa idanu da shi a yanayin yadda take kashe a total mess. Cikin bada kunnuwa na sauraron malamin ya gyara yana mai tambayar su shin suna sauraron sa. Bayan ya tabbata kowa ya bashi hankalinsa ya ce, "Wannan magana a yadda na tsance ta ba ta min daɗi ba. Bugu da ƙari kuma abin da ya fi bakanta min shine kasancewar waɗanda suka aikata abin musulmai ne. Bugu da ƙari kuma ita matsala da wannan abu ya haifar ga su yaran. Gaskiya magana ta domin Allah, abu bai yi ba, bai kuma yi daɗi ba." Kalansa ya maida ga Haidar ganin ya kafe sa da idanu ya ce, "Na san abin da ke zuciyarka kai Malam Haidar. Soyayya ce wanda babu wanda ya fi ƙarfinta a nan. Sannan ka iya kasancewa Ubangiji ya dasa muku soyayyar juna saboda izina da yake son hakan ya zama ga mutane da za su tsinci labarin ku. Da fari dai ni malami ne kuma masani daidai gwargwado. Bugu da ƙari kuma ni abokin shi Alhaji Aliyu ne, na kuma ɗauki danginsa kamar nawa. Yadda zan faɗa ma kowa nawa wanda ya tsinci kansa a cikin wannan matsayin gaskiya, haka zan faɗa muku fi sabilillah. Magana ta farko a nan, ke Zubaida kin yi babban kuskure, ko na ce baki ɗayan ku dukkan ku uku kun tafka babban kuskure. Na san dukkan ku nan babu wanda yake cikin aƙida ta Shi'a, wanda a mazhabar su babu haramta wannan sigar ta samar da ɗa ba ta samar da ɗa, ma'ana hanya ta saka kwan haihuwarsu ma jikin wata mace ta haifa. A mazhaba ta Sunni ana alakanta hakan Da kwatankwacin mace ta aikata zina. Ta iya yiwuwa an saka maniyin namiji ta gabanta ne ko ta wani sigar, abin kalma guda ɗaya ce, haramun ne. Babu wani wayo da ɗan adam zai yi ma Ubangiji. Idan bai baka haihuwa ba, to abin da yake so kenan. Idan imaninka ya cika, zaka runguma kaddara a yadda take, ba wai ka ce zaka yi ma abin wata ɗauraya ba. Sannan a mazhabar Sunni, shi Haidar ba legitimate ɗa bane ba, ma'ana akwai rikici da saɓani na cewa gadon iyayensa ba shi ciki, domin a tarihin gado babu magana da wanda aka samar da shi ta hanyar da kuka bi, wanda hanya ce ta nasara, wanda ba mu fatan mu bari su juya mana tunani da yardan mu. Shi ma kun ga a wannan ɓangaren kun cutar da shi Haidar. Magana kuma muhimmiya ita ce, tsakanin su biyun babu aure, ko da kuwa an ɗaura sa shi da babu ɗaya ne. Don kuwa ita ma Zubaida za ta amsa suna na mahaifiyarsa, domin yadda ta yi rainon cikin Kiswa wata 9, haka ta yi na Haidar wata 9. Yadda ta yi naƙudarta ta haifo ta, haka ta yi ta Haidar ta haifo sa. Sannan sun fito ne ta al'aura guda ɗaya. Kaga kuwa magana ta auratayya tsakaninsu babu ita, domin kamar auren 'yan uwan jini ne, domin kuwa sun haɗa dangantaka ta jini da mahaifa da ciki uwa da cikin uwa. Babu wani gyara, babu wani rufi, babu wani rufa-rufa da zai halarta wannan aure da ke tsakaninsu. Haramun ne, babu shi, babu shi, babu shi. Godiya guda ɗaya da za mu yi ma Allah anan ita ce ya taƙaita mana barna da ya zama mu'amala ta kusanci bata shiga tsakaninsu ba, har aka gane aka kawo wa abin tufka. Da aka ku yi haƙuri, kai Haidar da ke Kiswa. Yadda Allah ya haramta auren uba da ‘yarsa, haka nan naku ya haramta. Na san ku musulmai ne kuma kuna da imani. Kada ku bari wannan abin ya yi wasa da imaninku, ya yi wasa da kusancinku da Ubangijinku da tawakkalinku. Ku sa da hakan matsayin ku, domin anan za mu warware wannan auren kamar yadda aka ɗaura sa. Ku kuma ke Zubaida da ke Alhaji da Hajiya, dole za ku nemi yafiya gurin Ubangiji don kun tafka ba daidai ba. Tsakanin bawa da Ubangijinsa kuwa akwai yafiya da afuwa. Haidar kuma duk wani abu da za ku mallaka masa a duniya da rayuwarku nasa ne, amma babu magana ta bayan rayuwa. Allahu a'alam, Allah ya yafe mana baki ɗaya, ya raba mu daga aikata ba daidai ba. Babu abin da Ummi take sai zubar hawa, yayin da kowa cikin su yake cike da dana sani. Godiya suka yi ma Malam kana bayan warware auren Kiswa da Haidar ya yi musu sallama. Kiswa bata iya cewa komai ba, amma zuciyarta ta mata nauyi sosai, sannan tana buƙatar clearing kanta. Dan abu ne da ta san tabbas kafin ta saba za ta sha wahala. Haidar kuwa kallonta kawai yake, yana ayyana yadda zai rayu babu ita. Tashi ya dan barin ɗakin, inda cikin shammatar kowa suka ji shi ya faɗi rigib a ƙasa. Wani irin kuka Kiswa ta saka ta kansa tana kiran sunansa, inda Ummi ma ta fashe da kuka. Cikin tashin hankali Abba da babansa suka kama shi don kai sa asibiti, domin baya cikin hayyacinsa baki ɗaya. Kuka sosai Kiswa take akan dole sai ta bi su, amma Abba ya ce ta koma ta zauna, babu abin da zai same shi. Ganin irin yadda hankalinta ke tashe mutuƙa ya saka baba ya ce a bar ta su je tare. Asibitinsa aka kai sa, kafin ka ce kwabo likitoci sun hau kansa don bashi taimakon gaggawa. Safa da Marwa kowannensu yake a gurin, suna jira su ga fitowar koda mutum ɗaya ne. An ɗauki lokaci ɗaya lokaci kafin ɗaya daga cikin likitocin ya fito. Yana fitowa Kiswa ta isa gurinsa, idanunta sun kaɗa, ta ce, "Doctor, mene yake damun mijina? Tell me, is he okay?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ki kwantar da hankalinki." Cike da masifa Ummi ta ce, "Ta yaya za ta kwantar da hankalinta? Ka faɗa mana meye yake damun sa yanzu, ba wai sai mun bi ka wani office ba, babu bare a nan." Rike Ummi Baba ya ce, "Ya isa haka, Ummin Haidar. Mu je office ɗin sai mu ji kuma koma menene yake damun sa." Haka nan baki ɗaya suka bi sa office. Sai da ya ɗan ja lokaci kafin ya ce, "Baba, Ummi, Haidar yana buƙatar attention both medically and personally, domin kuwa zuciyarsa." Tashi Kiswa ta cakumo wuyan Dr. Habib ta ce, "Zuciyarsa menene? Kar ka faɗa mana zuciyarsa ke son bugawa, ko zan kulle ka a wannan karan." Kamo ta mama tana kuka ta ce, "Kiswa, please." Kwata jikinta ta ce, "Please menene? Ku hudun nan you cause all of this. Musamman ke mama, dan da a ce baki yarda da abin da suka so zo da shi ba, da ba mu zo nan ba. And trust me, idan Haidar ya rasa rayuwarsa saboda wannan abin, babu wanda zan yafe ma a cikin ku." Kuka ta fashe da shi sosai, tana mai jin kanta na mata wani irin nauyi. Abba ne mayar da nutsuwarsa ga Dr. Habib ya ce, "Doctor, ka saka mu a suspense, ka faɗa mana menene matsalar." Gyara zaman glasses ɗin sai ya ce ya shiga cikin shock wanda yake neman taɓa masa zuciya. Amma luckily abin bai girma ba, dan mun shawo kan matsala, sannan zai hau kan magani. Kuma insha Allah babu wata matsala, dan na san Dr. Haidar ba zai wasa da medication ba insha Allah. Yanzu yana bacci ne, amma nan da awa zai iya farkawa. Fita Kiswa ta a ɗakin tana gama jin zancen doctor, idanunta na kawo ruwa. To masu sauraro, nan za mu kwana, kusance da mu a kashi na gaba, kwana lafiya.